Ga labaran duniya tare da ni Zara Bashir Hassan. Farko ga muhimman kanunsu. Shugabancin ƙungiyar jam'iyyun siyasa ya bayyana dalilansu na barazanar ƙauracewa zaɓen 2027. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuma, za ku ji cewa shugaban ƙasar Iran ya nemi afuwar ƙasashen makwabta kan har-haren da ƙasar Iran ta kai musu. Ga labaran bi da bi. Shugabancin ƙungiyar jam'iyyun siyasa a Najeriya, IPAC, ya bayyana dalilan da ya sa jam'iyyun suka yi barazanar ƙauracewa zaɓen 2027. Jam'iyyun sun yi gargaɗin cewa za su iya ƙauracewa babban zaɓen 2027 idan har ba a yi gaggawar gyara wasu tanade-tanaden da ke cikin sabuwar dokar zaɓe ta 2026 ba. Shugaban ƙungiyar tuntuɓen tsakanin jam'iyyun siyasar na Najeriya, Yusuf Ɗantalle, ya shaida cewa idan har ba a yi gyare-gyaren ɓangarorin dokar ba, za su ƙauracewa zaɓen 2027. Shugaban ƙasar Iran ya nemi afuwar ƙasashen makwabtan ƙasar kan hare-haren da ƙasarsa ta kai musu. Cikin wani saƙon bidiyo da aka yada ta gidan talabijin na ƙasar, Mr. Pezeshkian ya ce ya zama wajibi mu nemi wannan afuwa na ƙasashen da muka kai wa hari. Ba mu da niyyar farwa makwabtanmu. Tun bayan da Isra'ila da Amurka suka kaddamar da hare-haren kan Iran tare da kashe jagoran addinin ƙasar Iran, ta mayar da martani ta hanyar kaddamar da hare-hare kan sansanonin sojan Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Ya ƙara da cewa gwamnatin ƙasar ta baiwa sojojin ƙasar umarni daga yanzu kada a sake kaiwa wata ƙasa makwabciyarmu hari in ba ita ta fara kawo mata hari ba. Ga waɗanda ke tunanin za su yi amfani da wannan lokaci da muke ciki don kai wa Iran hari, su sani ba za mu ƙyale ba. EFCC ta gurfanar da wani ɗan ƙasar Sin mai suna Kan Jin kan zargin damfara a jihar Nasarawa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, wato EFCC, reshen babban birnin tarayya Abuja, ta gurfanar da wani ɗan ƙasar Sin, John Wen, a gaban babbar kotun jihar Nasarawa kan zargin damfara. An gurfanar da shi ne a gaban mai shari'a Ibrahim Shekarau da ke zaman kotu a Mararraba bisa zargi guda ɗaya. A cewar EFCC, ana zargin Shan da sanya wani mutum mai suna Paul ya buɗe asusun banki a Access Bank bayan ya ba shi ₦1,000 domin amfani da asusun wajen wasu ayyuka da ba su dace da doka ba. Sai dai wanda ake tuhumar ya musanta zargin. Kotun dai ta ɗage shari'ar zuwa 12 ga watan Maris na 2026 domin sauraron buƙatar beli tare da bayar da umarnin a ci gaba da tsare shi a hannun hukumar EFCC. Majalisar Dokokin Jihar Katsina ta yi farin ciki da naɗin Right Honorable Tasi'u Musa Mai Gari a matsayin jakadan Najeriya a ƙasar Gambia. Shugaban Majalisar Dokokin Jihar Katsina, Right Honorable Nasir Yahaya Daura, tare da ɗaukacin mambobin majalisar sun nuna farin ciki da kuma jin daɗin su bisa ga naɗin tsohon shugaban Majalisar Dokokin Jihar Katsina, Right Honorable Tasi'u Musa Mai Gari, a matsayin jakadan Najeriya a Jamhuriyar Gambia. Majalisar ta bayyana cewa naɗin nasa wata babbar karramawa ce ba kawai a gare shi ba, har ma ga jihar Katsina baki ɗaya. La'akari da irin gudanarwa da ya bayar a fannin shugabanci da hidimtawa al'umma a lokacin da yake riƙe da muƙaman gwamnati daban-daban. Mambobin majalisar sun taya shi murna tare da bayyana yaƙinin cewa zai wakilci Najeriya da jihar Katsina cikin ƙwarewa, a gaskiya da jajircewa wajen inganta dangantakar diflomasiyya tsakanin Najeriya da kuma Jamhuriyar Gambia. Majalisar ta kuma yi masa fatan alheri tare da addu'ar Allah ya bashi ikon sauke wannan babban nauyi da kuma cin nasara. Ƙaramar hukumar Katsina ta kare kasafin kuɗinta na 2026. Shugaban ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Isa Miqdad, ya jagoranci tawagar jami'an ƙaramar hukumar wajen kare kiyasan kasafin kuɗin shekarar 2026. An gudanar da zaman kare kasafin kuɗin ne a gaban kwamitin kula da ƙananan hukumomi da masarautu na Majalisar Dokokin Jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Sabuwa, Honorable Ibrahim Ɗanjuma Macika. A yayin zaman an gabatar da cikakken bayanai kan yadda aka tsara kashe kuɗaɗe domin gudanar da ayyukan raya ƙasa da kuma tafiyar da harkokin yau da kullum na ƙaramar hukumar.
Iyakacin labaran kenan, amma kafin mai sallama ga bitar muhimman kanunsu. Shugabancin ƙungiyar jam'iyyun siyasa ya bayyana dalilansu na barazanar ƙauracewa zaɓen 2027. Kun ji kuma cewa shugaban ƙasar Iran ya nemi afuwar ƙasashen makwabta kan hararen da ƙasar Iran ta kai musu. Ya kan labarin kenan, sai an jima ku.